Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da ke angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda hannun shi biyu duka suna zuba cikin aljihunsa ya doshi reception, wato wajen amsan baƙi, duk da dama shi bai yi tsammanin zuwan wani nashi ba. Nan ya hango wata mata sanye da malfa mai tsananin kama da matarsa, ko ba a gaya mai ba ya tabbatar an ce mahaifiyar Ihsan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai, a ransa ya yi mamakin yadda mahaifiyar Ihsan ta kasance ba musulma ba, amma bata taɓa gaya masa ba, domin ya hango yanayin shigarta. Har ya yi gaba sai kuma ya yi tunanin bai kyauta ba, ya juyo ya komo inda suke daidai lokacin da An mahaifiyar Ihsan ke rungume da ɗiyar tata suna ta kukan daɗi tamkar babu wani saɓani da ya faru a tsakaninsu. Sai ya yi fatan dama shi ma hakan ta kasance a gare shi. Ihsan ta saki mahaifiyarta ta yi mata nuni da Al'amin da ya harɗe hannuwansa bisa ƙirjinsa yana kallon su da cewa wannan ne Dr. Al'amin, mijin da na aura. Duk ƙin da An wato mahaifiyar Ihsan take yi wa auren Ihsan da Dr. Al'amin, amma kurjini da kamala irin na Al'amin Bello bata san yaushe ne ta samu kanta da mai miƙa masa hannu ba. Ya miƙa mata nasa shi ma a ransa ko cewa yake yi. Wai kakar ‘'ya'yana ne wannan? Wacce ba musulma ba, kuma surukata take miƙa min hannu mu gaisa kamar a Turai? Da na sani. Wanda yasa a har kullum yake gamuwa da dana sani marar amfani ne a rayuwarsa. To haka suka gaggaisa da sauran ‘'yan uwan nata, su ma gaisawar miƙa hannu suka yi. Fuskar nan tashi babu annuri samsam. Sun nemi da ya bi su gidansu a Garki domin ya gana da mahaifinta. A inda shi kuma ya nuna uzurinsa yana cike da ɗokin ganin nasa iyayen ne shi ma, sai dai idan ya huta, ita ma Ihsan ɗin ta huta, zai zo su gaisa da shi ɗin, ya kuma ɗauki Ihsan ɗin zuwa gidan iyayen shi. Abuja, Lahadi ce sassanya kuma ranar hutun ma'aikata cikin wani katafaren gida a unguwar Atiku Abubakar Kiristan. Tamkar sauran ranakun hutun ƙarshen mako, tsohon Birgediya Bello Makarfi da uwar gidansa Hajiya Nafi ranar hutu ce a gare su. A irin wannan ranar Lahadin ba sa zuwa ko ina, sukan kasance ne cikin 'ya'yansu a yin ranar baki ɗaya tare da tattauna matsaloli na rayuwa, musamman ma na karatu da hanyoyin warware su. To yau ma suna gida, ƙananan 'ya'yansu na baya-bayan nan wato Idris, Furkan da Khalil da ke karatu a jami'ar Gwagwalada duk suna tare da su a wannan satin suna hutu in ka ɗauke manyan 'ya'yan da suke kudu. Dadi, kamar yadda dukkanin al'umma da wata alaƙa ta jini ta haɗa su da shi suke kiransa, kwance yake a doguwar kujera da ke babban falon shi, yana magana da ɗansa ne na biyar wato Yasir da ke Enugu. Yana aiki da wayar landline da ke kife bisa ruwan cikinsa, inda yake tambayarsa laifin da ya musu suka ƙi zuwa gida hutun ƙarshen shekara kamar yadda suka saba. Amsar da Yasir ya bashi ya sa jikinsa yin sanyi, to amma ya kasa tuno komai, bai kuma damu da ya tuno ɗin ba, dan Yasir cewa yayi, "Dadi, ba za mu iya sake zuwa gida ba gaskiya, alhanin muna ganin irin rayuwar da Intisar ke yi ba tare da ta yi muku laifin komai ba. In ma laifin ce muku Dadi, ba kwa afuwa ne? Cikinmu wa kuka taɓa yi wa irin wannan horon, ko dan ita mace ce? Bayan kuma an san cewa ita mace a komai mai rauni ce, ko dan Anti Saratu ba ta gidan ne. Saboda Allah Dadi, abin da hajiyarmu take yi ta yi daidai kenan?"
Ba mu da idan da za mu dubi Intisar alhalin tana irin wannan rayuwar a hannun mahaifiyarmu. Don haka Daddy, ba za mu iya zuwa gidan nan ba. Idan har ba rayuwar gidan ne ta canza ba, za mu ci gaba da zama a nan inda muke har sai abin da Allah ya tsara. Daddy na iya jiyo kukan da Yasir ya saka masa a wayan, da girmansa da mukaminsa na aiki da komai. Shi kansa ba zai ce ga haƙiƙanin laifin da Saratu da Saratu suka yi masa ba, yake ganin su baƙin ƙirin. Kafin ya yanke tunanin da yake addabar ƙwaƙwalwarsa, ya jiyo tashin ihu da iface-ifacen jama'ar gidan daga waje, haka daga sasan Hajiya. Idan har ba kuskure kunnuwansa suke jiyo masa ba, ya ji tamkar muryan autansa Khalil yana cewa, "Yaya Aminu, tun yaushe kuka sauka ne? Me yasa baka gaya mana za ku dawo ba? Ai da mun zo filin jirgin mun tarbo ka." Sai kuma kukan Hajiya da ƙarfi. Aminin na lallashinta cikin tattausan harshensa, sai kuma gaba ɗaya lafiyayyen muryan Al'amin ɗin da har abada ke yi mai yawo a kwanya, yana tambayar, "Ina dadina ne?" Shiɗewa ya na wucin gadi kafin ya tabbatar lalle Al'amin ne ya yi musu dirar mikiya yau a gidan. Lalle Allah sami'ud du'a ne, mai amsawa bawa roƙo a san da ya so. Bai kuma tabbatar da lalle Al'amin ɗin ne ba sai da ya ji shi kwance cikin jikinsa yana kira cikin muryar nadama, "Daddy, na san na yi muku laifi, na ɓata muku, tunda ne sanadiyar zubar hawaye daga idanuwanka, kada ka taɓa yafe min Daddy." Amma sai Daddyn ya sanya tafin hannun shi ya rufe masa baki, wato baya son jin abin da yake faɗi. Al'amin gaba ɗaya ya rikice, ya ruɗe, ya ƙara tsanar kansa a karo na biyu da tunanin wace irin uƙuba ya haifarwa da iyayen nashi. Daddyn ya haɗe hannayen Al'amin ɗin mai taushi cikin nasa yana ƙara damƙewa ya ce masa, "Buri na kaɗai ka dawo gare ni Al'amin, ganinka a rana ɗaya ya shafe baƙin cikin rashinka da ya haifar min na shekaru 15." A kullum dama Bello Makarfi mutum ne mai sanyi kamar ba tsohon soja ba, balle ga iyalan nasa, kowane irin laifi suka yi masa da sun ba shi haƙuri shi kenan. Gani yake yi in bai tausasa musu ba ya faɗi ya mutu shi kenan. Ba za su kuma samun wannan ƙaunar ta uba ba. Sai ya sake cewa, "Al'amin, idan har ka dawo ne dindindin, ni har kullum ni mai afuwa ne." Al'amin ya sa gwiwawunsa a ƙasa, ya kama hannuwan mahaifin nasa duk biyun ya ce masa, "Daddy, zan kasance nan tare da ku muddin rayuwata, ni kaina nadamar abin da na aikata ne can baya ga ɗiyarka Intisar. Shin za ka roƙe ta ta yafe min tunda na san yanzu ta mallaki hankalin kanta? Ban ƙi dawowa ba, sai dan ji na yi na tsani kaina, ina ganin ba za ka taɓa yafe min ba, sai koshe ɗin da ke ƙara ingiza zuciyata gani santar ku gaba ɗaya, a ganina ta hakan ne kurum nake da amfani, da gani har Ihsan ba za mu kuma barin garin nan na tsawon lokaci ba." Dukkaninsu suka yi murmushi. To haka wannan iyalin suka wuni cikin farin ciki kamar yadda aka saba a baya. Sai Al'amin ya ji ranar tamkar ranaku irin na baya masu cike da al'amuran da har abada ba zai taɓa mantawa ba. Bai zaci kuma irin wannan yafiyar da sauri haka daga daɗin nashi ba, don haka yana cike da matsanancin farin ciki a watan Safar, wata mai ɗimbin tarihi a gare shi, watan da ya buɗe wata sabuwar rayuwa da kuma wasu baƙin al'amura masu ban mamaki bayan wanda ya wuce. Ashe idan baka mutu ba, baka ƙare rayuwa ba, wai me yasa rayuwar take da ban mamaki ne? Al'amin ya gaya wa iyayensa ya yi aure da Ihsan shekaru 3 da suka wuce, ba kamar yadda ya zaci za su karɓi abin ba. Matuƙar farin ciki suka yi, suka ce hakan ya yi kyau, sun tabbatar har yanzu Al'amin na bisa turban addinin shi na Islama. Wannan ranar zungur kowanne na ba da labarin abin da ya shafe shi ne bayan rabuwa, amma yawancin labarin juyin mulkin su Daddy ne ya fi yawa. Hajiya ta rasa ina za ta saka ina za ta ajiye da aminin nata. Da daddare ta same shi a ɗakin Faisal inda ya sauka. Ta tsiye shi sai ya ba ta labarin surukarta Ihsan, fara ce ko baƙa, doguwa ce ko gajeriya. Ya ce mata, "Hajiya, idan kin yi haƙuri ma da ƙafarta za ta shigo." Ta ce, "Har yanzu ba ta haihu ba ne?" Ya ce, "Hajiya, Ihsan fa kabila ce, mamarta ba musulma ba ce, a bisa rashin sani na aure ta, ban san hakan ba sai yau ɗin nan. Da alama zancen bai ko ɗaɗa ta da ƙasa ba, sai ta ce masa, to menene? Ai ba haramun ba ne, gaya min inda addini ya ce kada ka haɗa zuri'a da ita. Tunda ma ai ita tana sallah, babu komai, addininka ya amince maka ka auri ma wanda ba musulma ba. Shi kan mamakin yadda hajiyan ta so Ihsan haka faraɗe yake yi, tun ma bata ganta ba, sai ya ce mata, shin wai ina Anti Saratu ne, tunda na zo ban ji ɗuriyarta ba? Ya kashe wancan zancen kenan. Hajiya ce wani ɗan jim kafin ta ce masa tana gidansu. Ya juyo ya dube ta ya ce mata, me take yi a gidansu? Ta ce ta haihu ne, tana wankan biki. Da fara'ar sai ya ce, Allah sarki antinmu, sai yanzu Allah ya ƙara ba ta haihuwa. Hajiya ta kalle shi ya ce mata, gobe idan Allah ya yarda a Makarfi zan yi sallan azahar. Me aka samu ne? Hajiya fa ta gaji da zancen su Saratu da yake ta yi mata, daurewa kawai take yi don kar ta ɓata wa aminin nata rai daga zuwansa. Amma da tuni ta zazzage shi, zagin da bai taɓa tsammanin wata uwa na yi wa ɗin da ta haifa a cikinta ta shayar da shi mama ba. Amma lallai ya ce zai ci gaba da yi mata zancen su Saratu, yanzu nan za su watse. Ya miƙe yana amsa kiran Dr. Rihab, babban likitan Maritime, cikin wata 'yar mitsitsiyar waya da bata zo mana nan Najeriya ba, balle ma in san sunanta. Ya gama ya rufe, ya ɗora shi bisa kan tebur, ya wani juyo cikin sanyin jiki, hannunsa duka biyu harɗe bisa ƙirjinsa, ya fuskanci mahaifiyar tasa, muryarsa ta yi sanyi ainin kamar ya aro, a san da yake cewa, Hajiya, na manta in tambaye ki Intisar, ina Intisar ɗiyan Anti Saratu ne? Hajiya ta haɗi wani ɗaɗɗatan miyau da ya tokare mata maƙoshi saboda zafin kalaman da suka yi a zuciyarta. Ta daure dai ta ce masa, tana makaranta a Riyadh. Ya ce, har yanzu ba ta yi aure ba? Ai na zaci yanzu ta zama uwar 'ya'ya biyu ko ma in ce 'ya'ya uku. Ta ce masa a daƙile, har nawa Intisar ɗin take da ko sakandare ba ta gama ba? Ya ce, yaya lalurar idan da na jawo mata? Na tafi na bar ta da shi. Ta girgiza kai da kafaɗu duka tare da yarfar da hannu alamar ko oho. Ba ni da masaniya akan wannan sam, kuma an ce da kai makancewa ta yi kwata-kwata? Ta kwaɗe baki kamar ta rufe shi da duka. Ya juya mata baya ba tare da sanin halin da yanayin fuskarta da zuciyarta yake ciki baki ɗaya ba. Ya kai hannu ya shafi tattausan labbansa, ya yi murmushi shi kaɗai ya ce, na daɗe ina tunanin halin da na bar yarinyar nan wallahi. Tunaninta na daga cikin abubuwan da suka sa na ƙi kaina, na ƙi ƙasar haihuwata da duk ‘ya'ya masu irin halina, na ce iyayensu mata kishi. Ban sani ba, kuruciya kan ingiza mutum ga abin da bai dace ba, idan ya mallaki hankalin kansa, abin ya zo ya dame shi. Na sha gaya wa Ihsan labarin yadda na naƙasa ta, na sha gaya mata irin hazaƙa da ƙwazanta, har Ihsan ke gani na a matsayin mungun ɗan uwa. Haka na sha gaya mata irin kyawun Saratu, tamkar ƴar tsana haka take ji. Hajiya ta miƙe domin abin ya ishe ta, ta ce masa, kai da Allah, shashashan banza shashashan wofi, ka cika mun kunnuwa da zancen wofi. Intisar ɗin ta cika zakazanta, mahaifiyarta Saratu ma ta cika zakazanta, kakarta Jummai ma ta cika zakazanta, sai me? Ya dube ta a sakale, duk ta haɗe rai kamar ta mutu don baƙin ciki. Ya ce mata, Hajiya, me kuma yayi zafi haka? Ta ce, kaza kazanka ne yayi zafi. Na gaya maka daga yau sunan yarinyar nan da na mahaifiyarta ya fita daga bakinka, ba na so. Yarsina ya riƙo ƙafafunta ya ce mata, Hajiya, ki tuna, mu fa muka yi laifi, dan na yi nadama na tambayi ƙanwata da muke uba ɗaya laifi ne? Kin san dai dole na nemi yafiyar Intisar a cikin hankalinta, tun da ni na naƙasa ta da hannuna. Ta ce, kalamanka ne suka ɓata min rai Aminu, sai ka ce wani wanda kai kisan kai? Kuma ma dai ni ba na son su, ba na son in ji kana ambatar su kwata-kwata a bakinka, dan a duniya ba ni da maƙiya kamar waɗannan mutanen, amma ko kun kasa gane hakan, kun ƙi ku daina ambatan su. Yadda ake shafe matacce daga doron ƙasa a mance da shi, haka nake so ku manta da su, amma kun ƙi, kun fi son su da ni. ‘Yan uwanka yau shekara guda kenan ba su neme ni ba saboda muguwar yarinyar nan Intisar. Ni ma na ƙyale su, Ina murna ka dawo, don kai ne kaɗai mai sona da duk abin da nake so a rayuwata, amma za ka fara kai ma daga dawowarka ko? Ni nafi na shiga uku, Saratu ta lashe min kurgon 'ya'ya, babu mamaki Intisar ɗin mai ya ce, yau dama. Sai ta fisgo ɗan kwalinta ta toshe bakinta da ƙarfi, aurenta za ta kashe da Bello Maƙarfi, wanda har yau mutuƙumi ba ta fata, shi kaɗai take so, shi kaɗai take fatan su mutu tare, su rayu tare, su tashi tare, sannan su faɗi tare. Kishinsa ne yasa take duk abin da take yi, domin ba ta son kowa ya raɓe su ita da 'ya'yanta. To amma 'ya'yan kamar an shanye su, tana janye su, tana musu gata, suna nisantar ta zuwa maƙiyarta, sai ta saka kuka. Al'amin ya juyo cikin karayar zuciya, ya rusuna, ya lallashi mahaifiyar tasa ya ce mata, Hajiya, ki daina faɗar haka, ya ma za a yi musu wasu fiye da ke? Kin kasa fahimtar mu ne, kar ki manta fa Intisar ƙanwar mu ce, jinin mu a gauraye yake da jininta, dole akwai wannan ƙaunar ta jini, don haka dole mu ji son ta, ko yaya ne ne a cikin zuciyarmu. Amma kin sani, ko kowa na san Intisar, to banda ni, har kullum ni Al'amin, ni ɗan hajiyarsa ne, yafiyarta kawai nake nema na haƙƙinta da ke kaina. Ta ɗago shi tsaye ta ce masa, na fahimce ka Aminu, amma kai min alƙawarin ba za ka ƙara son Intisar ba, har kuwa son zumunci. Da sauri ya ce mata, ni dama ina son ta ne, amma jini ya riga ya gauraye da namu, dole mu'amala ta haɗa mu. Alƙawari ɗaya zan iya yi miki hajiyata, ba zan taɓa santa irin son da Faisal yake yi mata ba. Ta murmushi ta shafi kansa ta ce masa, Aminu na, shi yasa nake son ka fiye da kowa a har kullum. Me zaka ci gobe ne da safe idan Allah ya kai mu? Sai in gaya wa jikar Jummai tun yanzu. Ya ce mata, ni ba zan ci girkin tsoffi ba idan ba ke zaki dafa ba, da safen zan shiga kicin da kaina in dafa koko in soya kosai. Hausar shi ta bata dariya ta ce masa, ba a dafa koko, damawa ake yi. Ya ɗan fiddo ido ya ce, hajiyata, ni fa babu abin da Amerika bata koya min ba. Ni nake dafa wa kaina abinci tun kafin in yi aure har kuwa ne aure. Ni nake dafa mana duk abin da za mu ci, matata malalaciya ce, idan ta yi abincin ma bana iya ci. Ta ce wannan ‘yar aikin tawa idan ta yi za ka iya ci, domin yarinya ce budurwa kuma ga ta da tsafta, hakan nan duk gidan nan girkin ta muke ci, har kuwa da babanku, don tana da ilimin abin, don haka hutar da kanka shiga kicin. Al'amin duk sai ya ji yarinyar ta burge shi, tun daga ta ƙarama har take girkin da hajiya da daɗi suke ci kuma suke yabawa. Ya san ba komai ke burge hajiyarsa ba, da wuya a yi mata abin da za ta ce an yi mata daidai kwata-kwata ba a iya mata. Sai yau da ya ji daga bakinta, uwa uba, ta ce yarinyar tana da tsafta, dan a sanin da ya yi wa 'yan aikin hajiya, a san da yake nan duk mungayen ƙazamai ne, barin Azbi da Ladi, kuma wai har ilimin girki gare ta, bayan ya sha jin Ihsan na cewa da ta tsaya ya koya mata girki, gara ya sake ta akan abinci. Kicin kuwa ba zai fasa shiga ba gobe idan Allah ya yarda. Idan ya ga ƙwarai yarinyar ta iya, to zai kawo Ihsan ta koya mata. Dan yanzu ya amince shi kansa dole su canza tsarin rayuwarsu, tunda kuwa rayuwar aure a Najeriya ba za ka taɓa haɗa shi da na Turai ba, inda al'adu suka bambanta. Ko da yake idan har bai manta ba, ita da kanta Ihsan ɗin wata rana ta taɓa gaya masa hakan lokacin da yake sangarta ta da yawa, cewa dan yana ganin ba su da kowa ne a nan sai junansu. A lokacin bai yarda ba sai yanzu, wai sai yake gaya wa kansa dole Ihsan ta canza tako idan har tana son rayuwar aurensu ta tafi kai tsaye babu karkacewa. Ya manta cewa ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Washe gari autansu Khalil ne ya yi wa ‘'yan uwansa bige-bigen waya yana sanar da su dawowan yaya Aminu da matarsa Ihsan. Hatta Faisal da yake wata ƙasa yana karatu a lokacin ya ji dawowar yaya Aminu. Yasir ya ce suna gaishe shi, amma suna masu tsananin fushi da shi, su duka har sai sun gan shi a garuruwan da suke shi da Ihsan tukuna sannan za su huce. Al'amin ya amsa zai je wa kowannensu, shi ai ba bakon zafi ne ba, har ya isa ya ja musu rai. Ga ɗan zafi kuwa Najib ko sannu da zuwa ma bai samu ba, don har yanzu yana ƙullace da Aminu. Ƙarfe 7 na safiyar Litinin, Ya zuba koriyar shadda da aka yi wa ɗinkin Muhammad Abacha, kan shi ba hula don bai da ita. Wannan shaddar ma ta jikinsa Faruk ne ya bashi, don ba zai so baffansu ya so maganin shi cikin sud ba. Kasancewar ya daɗe rabansa da irin wannan shigar, sai ya fito a wata kala ta daban. Hakika kalar maman shi 'yar usulin garin Maiduguri ce, cikin ƙabilar Shuwa, kamannin ta ya ɗebo na zallar kyau. Ta wani ɓangaren kuma sai ya fito a tsantsar bahaushensa sak mahaifin shi Bello Makarfi. Ya shirya fita ƙarfe 7:30 ne don yana da sabgogi da yawa da yake son gabatarwa a ranar idan Allah ya ara mai rai da lafiya. Bayan zuwa wajen baffansa da Anti Saratu da ke garin Makarfi, yana son neman filayen da zai yi gini, ga takaddun hijira da zai aika Miami ta kwamfuta, da neman izinin medical branches da yake son assasawa a nan ƙasar mu Najeriya, wanda zai kasance reshen daga Maritime ne da ke ƙarƙashin kulawan Dr. Rehab da zai nema daga Federal Ministry of Health, wato hukumar lafiya ta ƙasa. Yana son assasa asibiti a nan Abuja, Kaduna da kuma ƙauyen su Makarfi. Hakan nan yana son ya je gidan surukan shi a Garki, ya yi musu wata kyauta mai daraja, ba don komai ba sai don neman albarka, duk da hararen gefen ido da ya ga ana yi masa, duk da cewa bai damu ba, wai sai ya shiga yi wa kansa dariya da ya ce zai yi wa iyayen Ihsan abu don neman albarka, to albarkan wanda ba musulmi ba? Ya yi saurin cewa a'a, mahaifinta tunda shi musulmi ne kuma mutumin kirki ne a bakin kowa. Akwai kuma muhimman kayayyakinsu da suka taho da su, musamman motocinsu da zai je port da airport ya fitar da su. Ya san idan ya fita yau sai Allah, don haka akwai buƙatar yi kyakkyawan karyawa da abinci mai nauyi, don shi baya jure yunwa sam. Kafarsa ko takalmi babu, yana tafe yana magana da Ihsan ɗin shi, tana gaya masa yadda ta kewarsa a jiya, tana kuma tambayarsa ko shi yaye kewarta. Sai ya kaɗa harshe ya ce mata, wai ke Ihsan, kina murna kuwa da ganin mahaifiyarki da kika dame ni da in zo in ganki? Ni ko sai na ga kamar baki damu ba, dan ni jiya har ƙarfe 12 na dare ina tare da hajiyata muna hirar da muka daɗe ba mu yi ba. Ina na tuna da wata soyayyarki. Ta ce yayi kyau, ai ni dama kullum mantawa nake, ni ke son ka Al'amin, ni na damu da kai, ni kaɗai nake ƙaunar ka, amma duk ƙoƙarina bana burge ka, don Allah ka yi haƙuri. Da haka ta katse layin, ko bata faɗa ba ya san ranta ya ɓaci ne. Shi ko ya murmushi ya ce, Allah sarki, ni ma ina son ki, damu ne kawai bana so, ko karyawa ban yi ba. Sai ya baiwa kansa dariya a karo na biyu. Lalle kam duk girman mutum a gaban iyayensa ashe yaro yake komawa, ko kuma dan ya daɗe baya tare da su ne. Oho, yadda kyawawan fararen ƙafafunsa ke manne cikin wani takalmi mai ban sha'awa, kuma yana da ɗaukar hankali. Wata yarinya ce fara, irin farin nan da ke da jaja-jaja, wanda bahaushen tsantsa baya mallakarsa, doguwa samɓal tamkar ƙiran matan Lebanon, fuskar ta a kewaye take, mai wadatacce kuma ƙayataccen dogon hanci tamkar an zana mata da bairo. Idanuwanta kaɗai sun isa su sa mutum ya so ta. Yatsunta na ƙafa da na hannu zara-zara masu matuƙar kyau da tsari, tamkar ba na 'yar aiki ba. Sumar kanta yalwatacce na fulanin usul, a naɗe yake kamar gammo, duk da yayi wani irin murmurɗewa alamun rabon da a taje shi har an manta. Sanye take cikin wata zumbuleliyar riga ja marar ado, wanda a kullum suke cikin dattin kicin. Duk inda kyakkyawar mace mai fasali take, to wannan yarinyar ta isa har ta wuce. A ransa ya ce, kai, Allah ya yi halitta a nan, tamkar hurul inun. Ya yi sallama har sau uku, amma yarinyar a zuciyarta ta amsa, ko ɗagowa ba ta yi ba balle ta ga waye ma ke sallamar, illa zuciyarta da ke cike da jin daɗin yau an yi mata sallama, saɓanin da da duka ko zagi ke yi mata sallama. Hakan nan wannan wata murya ce da ba duk maza Allah ya mallaka ma ba, sai ko waɗanda suka amsa sunansu ba muna maza ba. Murya ce mai mungun daɗi kamar na Faisal, sai dai wannan akwai alamun raha tamkar muryar Daɗi.
Ya tabbata da ba za ta kula shi ba.
Ko yanzu ma dan ta ji babu abin da ya haɗa shi da hajiyar ne. To ai ko shi ne wanda ke gana maka irin wannan azaba? Ina za ka iya ɗaga ido ka dubi wanda ya shafe shi ma, ballantana ɗin da ke cikinsa. Ya zaro hankicinsa mai ƙamshi a cikin aljihunsa ya miƙa mata tare da cewa, yana mai kawar da fuskarsa daga gare ta, "Share hawayenki nan maza maza, ba na son in ga mace tana kuka." To jama'a masu sauraron mu, domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wanda ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da ke anguwan Dosa, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mai shirin a faifai Ahmad Alhassan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.